Ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce to za a buɗe masa kofofin aljanna guda takwas ya shiga daga wacce yaso. To faɗin malam da ya ce fa faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin nan da ya ce wanda yayi alola ya kyautata alola, to fa ba yadda za a ce ka kyautata alola sai ka yi cikakken alola, ba yadda za a ce ka yi cikakken alola to kuma sai ka yi ta a cike yadda manzo Allah ya fi aikata, shine ka yi uku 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 din. Eh, sai ka yi uku ukun to shine za a ce ka kyautata alula, shine za ka samu waccan falalar. Da za ka yi ɗai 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 ko biyu biyu biyu, alularka ta inganta a shari'a ta yi, to amma ba za ka samu waccan falalar ba tunda baka kyautata alular ka yi ta uku uku ba, dan sai ka yi uku uku sannan ka kyautata. Yace haƙiƙa kuma wato an so shashin malamai sun so mutum ya faɗa bayan alolarsa, bari ma wasu malamai suna faɗin cewa wannan ba wai shashin malamai ba ne, a hadisi ne ya inganta, Imamu Turmudi ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya gama alola ya hada to ya ce Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, Allah ka sanya ni daga cikin masu yawan tuba gare ka kuma ka sa ni daga cikin masu tsarkaka suna tsarkakewa. To wannan hadisi ne, shi ma hadisi ya zo cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Turmudi ne ya ruwaito hadisin cewar ana so mutum in yi wannan ya haka. To mutum ya faɗi wannan kalmar bayan ya gama alola, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta masa duk zunubansa, duk zunubansa Allah zai gafarta masa. Sannan malai ya ce to kuma ya wajaba wato a wajen aikin alola mutum ya zama yayi alolan nan gaba ɗayanta yana mai niyyar wato yayi ikhlasi a wajen alolan nan, yana mai niyyar ba yayi alolan nan ba ne don wani abu, a yana mai niyya wato ikhlasi yayi alolan nan ne dan Allah, dan sadar da umarnin Allah, dan sadar da umarnin Allah. Ya wannan alola kuma ma yana neman wani abu, to baya neman wani abu a wajen wani mahaluki, yana neman lada ne a wajen Allah. Kuma sannan yayi ne dan ya tsarkaka daga zunubansa, kuma ya dinga sanar da kansa cewar alolan nan fa yayi ta ne domin yana shirin zai fuskanci wani babban ibada, kuma yayi ne domin tsarkake kansa saboda zai yi munajati da ubangijinsa, domin sallah munajati ne da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi ingantacce yana cewa al-musalli yunaji rabbahu, wanda duk yake sallah yana munajati ne da ubangijinsa, kuma zai tsaya ne nan gaba ga ubangijinsa domin ba da faralin abin da Ubangiji ya ce yayi, da kuma kankan da kai zuwa ga Allah da ruku'un nan da sujjadan nan ya kankan mai nuna cewar bawa shi ba komai ba ne, Allah ne komai. To yayi a bisa yaƙini da wannan da kuma kiyayewa, domin cika abu, cika dukkan wani abu baya cika sai da kyakkyawan niyya. To wannan shine karatunmu da muka yi wancan satin, mun maimaita shi, to kuma yanzu za mu shiga sabon babi. Malam ce babun fil gusli. Wannan wani babi ne malam zai yi mana shi, tunda malam ya yi mana, ya gaya mana yadda ake tsarki, ya gaya mana yadda ake alola, to ba abin da kuma ya rage kafin a shiga sallah. To tunda wannan wato wajen ya dace da an ambaci tsarki na wato gaɓoɓi na ƙaramin tsarki, to ya kamata kuma ya yi munasaba da a ambaci babban tsarki, shine tsarki daga janaba. Shine malam ya ce wannan babi ne ya ce akan wankan janaba, shine al-ghuslu, babun fil ghusli, babi a cikin wankan janaba. Malam ya ce amma duhuru, ya ce amma kaga wankan janaba, shine ma'anar wankan janaba din wannan ad-duhuru shine wankewa daga janaba, shine duhuru. Amma duhuru ya ce amma wankan janaba fa huwa minal janabati, shi wato amma duhuru, amma duhuru ma'ana wanka, fa huwa minal janabati wa minal haibati wan nifasi sawa'u. Shi wankan nan fa yadda ake yin sa na daga janaba ne ko na daga wankan haiba ne, mace ta gama haila za ta yi wankan nan, ko kuma a mace ta gama jinin biki za ta yi wankan nan, to duk sawa'un iri ɗaya ne. Ma'ana wankan janaba baya ji da bambanci da wankan haiba, ba shi da bambanci da wankan nifasi, ma'ana a sifa duk iri ɗaya ne, aniya suke bambanta. Fa in iktasara al-mutadahhiru, malai ce idan mai wankan nan ya takaita alal gusul a bisa wankan nan nasa kawai dunal wudu'i bai yi alula ba, ajza'ahu, wannan ya isa masa alula ba sai ya alula ba. Wa afdala lahu, amma mafifici daga gare shi an ya tawadda'a, yayi alular da farko tukunna, ba da an yabda abi gasali ma bi farjihi aw jasadihi min al'aza, bayan ya fara da wanke abin da yake al'aurarsa ko wani abu da yake jikinsa na daga kazanta. Ma'ana aza ɗin nan, kazantar nan da yake nufi yana nufin na daga najasa. Idan mutum akwai najasa a jikinsa, a Allahumma mafarki yayi, ya tashi ya ga ya fitar da ruwa, kaga wanka ya kama shi. To in ya zo zai yi wankan nan, to in ya zo zai yi wankan, da zai zo mutum ya tashi daga wanka, ya tashi daga bacci ga najasa a jikinsa, ko kuma ya tara da iyali ga najasa a tare da jikinsa, ya zo zai yi wanka, da zai zo kawai ya tsalle ya fada wani ruwa duk ya cuɗa jikinsa ya wanka, wankansa yayi.
Da kuma zai zo ya buɗe shawa, ruwan nan duk idoke shi, duk jikinsa dai wanke, ruwa yayi. To amma kuma in yayi wannan wankan, yayi wannan din, ya isan masa. To shine sai malai ya ce in ko da bai yi alola ba, amma yadda aka fi so to shine mutum ya zo zai yi wannan wankan ya fara alola tukunna, ya fara yin alola. Kuma alolan nan in ya yi ta, kafin ya alolan ya fara wanke abin da ke tare da shi na daga al'aurarsa ko kuma jikinsa na daga najasa. In akwai najasa a jikinsa ya fara wanke wannan najasar, in ma babu najasa a jikinsa a al'aurarsa, dole daga nan abin da ya jawo masa wankan ya fita ya fara wanke ta wannan. Sun mai tawadda'u, sannan ya yi alola wudu as-salati, irin alola kuwa da zai yi sallah da ita, yayi alola irin alolar da zai yi sallah. In zai alolan nan ta da wanka, da yayi alola irin yadda ake alolar sallah. Fa in sha'a, malam yana faɗa mana dan zo ya gaya mana sifar wankan gaba ɗaya. Insha Allah in muka bi karatun gaba ɗaya muka yi sifar wankan, to sai a zo kuma ko a guje haka in faɗi yadda ake wankan a guje da kuke in ba a bi ma nassin karatun ba. Malam ya ce to in mutum ya alola, ya yi alolan nan tasa ba irin alolar da zai sallah. Fa in sha'a ga sallar rijlaihi, idan mutum ya zo zai yi wannan alolar da zai yi kafin ya wanka, to in mutum ya so ya wanke kafafuwansa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a ɗakin sayyidatina Aisha. Wa in sha'a akharahuma, idan kuma ya so ya jinkirta kafafuwan nan nasa, in ya zo alolar ya wanke hannu, ya kukura baki, ya shaka ruwa, ya face, ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya shafa kai, ya shafa kunne, to in ya ga dama ya bar kafar kai ya wanke, tunda zai wanka in ya zo cin ƙarshen wankansa ya wanke kafar tasa kamar yadda manzo Allah ya yi a ɗakin sayyidatina Maimuna. Wannan abubuwan guda biyu duk manzo Allah ya yi su sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk ya kawo maka su guda biyun, idan ka so kai wannan. Amma kuma manzo Allah abin da yasa malam wani zai ce to me yasa malam bai fara kawo a bar kafar tukunna kafin ya kawo a wanke kafa a farko ba? Saboda wannan na farkon nan shi manzo Allah ya fi sallallahu alaihi wasallam. Domin bayan hadisin sai da tana Aisha da ta ruwaito manzo Allah da zai wanka wankan tsarki, wankan janaban nan, yayi alola alolar sallah, kuma ya wanke kafarsa a farko. To haka nan ma sai da tana Ummu Salama ita ma ta ruwaito haka. Wancan ku sai da tana Maimuna ce ta ruwaito. To kaga ko a nan abin da sahabbai biyu suka ruwaito a yafi wanda sahabiya ɗaya ta ruwaito. Wayannan sahabban, wannan sahabban guda biyu, sai da tana Aisha da sai da tana Ummu Salama su ruwaito haka, wancan ku sai da tana Maimuna ce ta ruwaito haka. Sannan kuma aikin manzo Allah ya fi yawa haka, in ya zo zai yi wankan, to in ya zo alwala ya wanke kafarsa a farko, duk da dai ya jinkirta din ma a can ƙarshen yayi. Kamar da ina yawan gaya mana irin wannan zaman namu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu ko sau ɗaya ne a rayuwarsa dan ya nuna halaccin abin, ko kuma dan ya fitar daga wato abin daga wani hukunci ya mai da shi wani hukuncin, domin manzo Allah shine shari'i. Akwai abin da yake yi sau ɗaya kawai, wato abin daga wani hukunci ya mai da shi wani hukuncin, domin manzo Allah shine shari'i. Akwai abin da yake yi sau ɗaya kawai wanda da ba dan yin nan da yi sau ɗaya ba, to da hukuncin abin daban ne. Amma da ya yi sau ɗaya nan ya fitar da shi daga wani hukunci ya mai da shi wani hukunci, ko kuma a wancan hukuncin yana nan a nan da ya ƙara faɗaɗa abin ne, kamar da shi a irin wannan makarantar ta mutu. Shine malam ke faɗa, idan ya so ya wanke kafarsa a farko kamar yadda manzo Allah ya ɗakin sayyidatina Aisha, ko kuma in ya so ya jinkirta kafafuwansa ya wanke a ƙarshen wankansa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata a ɗakin sayyidatina Maimuna. Sun mai ga musu ya daihi, sannan sai mutum ya dilmiya hannayensa fil ina'i, a ƙwaryar da ya kawo ko a robar da ya kawo wanda ruwansa da zai wanka ike ciki. Wayar fa'uhuma, idan ya ɗiga, in ya zurmiye hannun nan nasa, ya ɗago hannun nayan nan nasa, gaira ƙabibin bihima shay'an, ba tare da ya riƙo komai ba. Ma'ana in ya zura hannayen nasa guda biyu, kai ya ɗebo ruwa a ciki, a hannun zai dilmiya kawai ya ɗebo hannun kawai haka shi kaɗai ya ɗauko shi. Kaga ya jika hannun ya ɗauko su. Za mu ji me zai yi, sai ce fa yuhallilu bihima usula sha'ar ra'sihi, sai mutum ya tsatsefe da wannan hannayen nasa guda biyu usula can ainihin asalin sha'ar ra'asihi inda gashin sai bubbugo. Ma'ana in ya dilme hannayen nasu guda biyu, cuɗa kan ya sai ya zo ya kamar shafa kai, bari ma ya shafa kai, domin shi zai zira hannunsa can cikin gashinsa ya taɓo fatar kansa da wannan danshin hannun. Malamai suka ce akwai wato hikima guda biyu a nan, akwai hikima ɗibbiya, akwai hikima fiqhiyya. Hikima ɗibbiya, idan mutum ya wannan ya zura hannayen nan nasa, ya ɗebo su, ya ɗauko hannayen da danshi, ya cakuɗa kan nan nasa, to duk ƙofofin gashi za su rufe, domin sun san danshin nan da ya same su za su rufe cewar akwai abu da zai zo yanzu ko akwai wani abu da ya shigo wanda ba a wajen yake ba, to ƙofofin gashi za su rufe. To shine idan ya ɗebo ruwa ya kwara kansa, ba abin da zai same shi na mura ko na sanyi. Amma saɓanin da zai ɗebo ruwa kawai ya fara kwarawa, ƙofofin gashi ba su rufe ba, to ruwa zai iya zarciya ya je ya sa masa mura. To hikima kenan ɗibbiya. Hikima kuma fiqhiyya, idan yayi haka ya zira hannayen nan nasa, ya ciro su, ya cuɗa kan nan nasa, to idan akwai wasu gasuka da suka haɗe juna, to za su ware su rabu da juna. Idan ya zuba ruwa a wannan kan nasa, ruwa zai je itar da kowane gashi.
Wanda yake akwai hadisi ko ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dukkan jikin gashin mutum kowanne ɗaya akwai janaba tana nan, in mutum ya janaba in bai wanke shi ba wuta ce za ta wanke shi. To kaga ashe mutum bai wannan ba akwai hadari, saboda zai iya bai wannan din ba wasu gashi sun cuɗe ko guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar ma ya zuba ruwa kuma ba su ware ba, akwai wani gashi a can ciki ruwa bai same shi ba, to wanda wuta ce kuma za ta wanke wannan. To shi sa akwai wato hikima fiqhiyya da ɗibiya kamar yadda na faɗa. Sun mai garifu bihi ma ala ra'sihi salasa garafatin, sannan mutum ya kamfato salasa garafatin, kamfato uku ala ra'sihi a bisa kansa, ma'ana mutum ya ɗebo ruwa da hannu ya zuba a kansa, ya kuma ɗebowa ya zuba har sau uku, gasilan lahu bihinna, yana mai wankewa lahu ga kan nan nasa, bihinna da wayannan hannun nasa guda biyu, ma'ana yana kamfatowa yana zuba akan, yana cuɗanyawa, yana daɗa kamfatowa yana zuba yana cuɗa, ba wai ɗebowa zai yi guda ukun ya gama zuba sannan ya cuɗa ba, a'a idan ya kamfato da hannayensa guda biyu ya zuba akan, to ya tsaya ya cuɗa ya cuɗa ya cuɗa ya cuɗa, sai ya ƙara ɗebowa ya ƙara zuba ya cuɗa. Wata fa'alu zalikal mar'atu, ice mace ma za ta aikata haka. Wata baghasu sha'ara ra'siha, za ta haɗe gashin kanta gaba ɗaya, ma'ana mace tana da gashi in ta zo yin wanka ta haɗe gashin kan waje ɗaya, domin zai iya yiwa ta yi raba kanta, ta raba shi irin mai gashi da yawa ce, ta raba shi biyu, wani yayi hagu wani yayi dama. To in ta zo za ta yi wankan janaba, in ta zo za ta yi wannan zuba ruwan, ta kamo hannun na wajen hagun, ta kamo na dama, ta haɗe su waje ɗaya, sannan ta yi wannan abin da malam yake faɗa a nan wajen, domin shine ruwa zai iya shiga ko ina da ina. Walaisa alaiha hallu iqasiha, malam ya ce warware kitsanta ba wajibi ba ne a kanta, shine walaisa alaiha ɗin nan, warware gashin kanta, mace tana da kitso a kanta, idan dai ta yi kitso a kanta to in ta zo wankan janaba ba a ce wajibi ba ne sai ta tsefe kanta, a'a ya ishe ta kawai ta kwara ruwa a kanta sau ukun nan ya ishe ta, ba sai ta warware gashin kanta ba. Amma mu a mazhabar Imam Malik wannan haka yake a mazahibu, saboda hadisi ya inganta, wata ta zo ta tambaye manzo Allah ce ya Rasulullahi zan yi wanka ne na janaba, shin wajibi ne a kaina sai na warware kitsan kaina? Manzo Allah ya ce la, innama yakfiki salasu garfatin min alma'i. Ice a'a ba sai kin warware gashin kanki ba, innama yakfiki salasu garfatin, kadai dai kan fato guda uku ya ishe ki. To faɗin manzala da ya ce la, da zai tashi na magana kuma ya ce innama, to sai sa mujtahidai suke saɓani a nan wajen. Wasu a wurin su kawai tunda ya ce la ɗin nan kawai la, ba sai ta warware ba. Amma a wajen Imam Malik sai ya ce ai tunda manzala da ya ce la, da kuma zai tashi magana ya ce innama, to ashe akwai inda za a warware din. Inda larabci yana da irin wannan faɗa saboda harshe ne wanda Allah ma ya zance da shi. Yace ai faɗin manzala da ya ce la, da ya ce kuma innama, to ashe akwai inda za a je ba zai yiwu ba mace ta yi wanka da wannan kitsan nata sai ta warware. To shine meye? To shine malikiya suke yin wani darabi ne ma a wurin, suke faɗa cewa idan mace ta zo za ta yi wato wankan janaba, sai ta duba ta ga gashin kanta ta yi kitso, kitsan nan ta yi kitso ta sa roba a kitsan nan, irin roban nan da mata suke sa su yi ɗaure-ɗaure da shi, ta sa roba a kitsan ko bata sa ba, roban nan da ta sa ɗaya ce ko biyu ko kuma ta addada. Sai suke ce inda bata sa komai ba, kitso ne kawai, bata sa roba komai ba, to kitsan nan ya tsananta bai tsananta ba, alola da wanka duk ba za ta warware ba. Inda kuma ta sa roba, roban nan ɗaya ce ko biyu, to ɗaya ko biyu roban nan da ta sa, idan kitsan nan da ta yi ya tsananta, to alola ba za ta warware ba, amma wankan janaba za ta warware. In ku bai tsananta ba, da alola da wanka duk ba za ta warware ba. Idan kuma zaren da ta sa ya fi biyu ya addada, kamar zare ne guda uku ko huɗu ta sa a kitsanta, to ya tsananta bai tsananta ba, alola da wanka duk sai ta warware. To haka wannan tafsirin yake mu a mazhabar Imam Malik. Kaga ashe akwai inda ba za ta warware kitsanta ba, amma akwai inda za ta warware kamar da ne wannan. Summa tafidul ma'a, sannan malai ce sai ta kwaranya ruwa ala, sai mai fidul ma'a kai, sannan sai mai wanka sai ya kwaranya ruwa ala shiqihil aymani, a bisa tsagin jikinsa na dama. Ma'ana tun da daman ya dirme ruwa, dirme hannunsa, ya tsefe kansa, ya kwara ruwa a kansa sau uku, to kaga kai shi gaba ɗaya wanke. To in ya zo zai wanke jikinsa, to ya fara wanke tsagin dama daga kafaɗarsa nan, kafaɗarsa da ƙirjinsa da bayansa da can mazaunansa da can kafarsa, cinyarsa da kafarsa, har ya kai dunduniya, ya fara wanke tsagin dama. Sun ma'ala shiqqihil aisari, sannan ya wanke kuma tsagi na hagu. Da mutum zai zo ya yi fara wanke tsagin hagu sannan ya dama, wankansa yayi. Illa iyaka bai yi yadda manzo Allah ya yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man sai da Aisha tana ga mana hadisin Buhari, manzo Allah duk abin da zai yi na gabobi in dai hagu da dama ne, to yana fara yin dama kafin ya hagu. Kuma ya fi son haka. Kuma haka da za a yi wa yarsa wanka, sai da tuna Zainabu da ta rasu, masu yi mata wanka, manzo Allah ya shigo ya ce ku fara wanke damanta kafin ku wanke hagunta. Saboda manzo Allah duk abin da zai yi dai akwai dama da hagu, to dama ke fara zuwa. Sai malam shi malam ya faɗa, mutum ya fara wanke dama, tsagin jikinsa na dama, sun ma'ala shiqihil ashir, sannan kuma sai ya kwaranya a tsagin jikinsa na hagu. Wa yatadallaku, yana zuba nan fa, wa yatadallaku, yana cuɗanyawa, bi yadaihi, da hannayensa, bi isri sabbil ma'i, a gurbin zuba ruwan nan. Ma'ana yana zuba ruwa yana cuɗanyawa, yana zuba ruwa yana cuɗanyawa, yana zuba ruwa yana cuɗanyawa. Ba zuba ruwan zai yi gaba zuba ruwa ba sannan ya zo cuɗanya, a'a, yana zuba yana cuɗawa hatta ya umma jasadahu, har sai ya game jikinsa gaba ɗaya da ruwa. Wa ma shakka an yakuna al-ma'u akhadhahu min jasadihi awadahu bil ma'i, da wajen da yake kokonton cewar ruwa bai je ya samu wannan ba, to ya dawo ya ƙara zuba wani ruwan, ya zuba masa ruwa, wajalakahu, ya cuɗanya shi biyadihi, da hannunsa, hatta yu'iba jami'a jasadihi, har sai ya game jikinsa gaba ɗaya. Wa yutabi'u umqa surratihi, ya bibiyi ramin cibiyarsa idan mai rami ne a cibiya, domin ba duk kowa ne yake da rami a cibiya ba. Ƙiba ce take kawo wa mutum ga yana da rami a cibiya, wani kuma ba ƙiban ma amma yana da rami a cibiya, wani kuma ba shi da shi. Inda akwai rami a cibiya, to ya bi wannan ramin na cibiyar nan ya biya cuɗa. Wata hata halqihi, da ƙarƙashin haɓarsa, ƙarƙashin haɓa ma wani za ga yana da nama da yawa, akwai yana da ƙiba, yana da abin da mu Hausa ake cewa malolo ko, yana da shi, to sai ya bi wannan ya bi shi, ya bibiye shi, ya wanke. Wa yukhallilu sha'ara lihiyatihi, ya tsatsefe gashin geminsa. Wata hata janahihi, da ƙarƙashin hammatarsa, wa baina alyataihi, da tsakanin mazaunansa, wa rubgaihi, da kayakayansa. Abinda ake cewa kayakayi shine tsakanin lunsayi da dubura, nan ne kayakayi, nan ma sai ya bi da ruwa, ya bi da hannu yana cuɗanyawa. Wata hata rukubatahi, da ƙarƙashin gwiwar kafarsa, wa asafila rijlaihi, da ƙarƙashin tafin kafarsa, wa yahallul asabi a yadaihi, ya tsatsefe wato 'yan yatsun hannayensa, wa ya gasilu rijlaihi, ya wanke kafafuwansa, akhir zalika, ƙarshen wannan, ya jama'u zalika fihi ma la tamami guslihi, ya game wannan bihi ma da kafafuwan nan tasa, fihi ma da wannan kafafuwan nasa, li tamami guslihi, domin wato cikar wankansa, wa li tamami wudu'ihi, da kuma cikar alolarsa. In kana akhara gasilahuma, idan ya kasance ya jinkirta wanke su, ya fi so ya jinkirta ba zai wanke su ba sai a ƙarshe. Waya hazaru, to idan mutum ya wannan wankan da malamin sifaita, to ya tsautu fa an ya masa zakarahu, kai ya shafi al'aurarsa, fi tadallukihi, a cikin cuɗanya wannan tasa, bi baɗin fihi, da cikin tafin hannunsa. Fa in fa'ala zalika, idan ya aikata haka, wa qad aw aba zuhurahu, alhalin ya game duk wankansa, a adal wudu'a, to sai ya gama, sai ya sake wata alula. Ma'ana malam yana nuna maka idan dai kai abin da ya faɗa a can farkon nan, bayan ka wanke al'aurarka, ka wanke abin da yake jikinka na ƙazanta, ka zo ka yi alulan nan ta sallah, ka zo kai wannan wankan, to in dai baka taɓa al'aurarka ba kana da alulanka. In kuma ka taɓa al'aurarka, shine ce a adal wudu'a, sai mutum ya ƙara yin alula. Wa in massahu, idan kuma ya taɓa shi 50 da'i guslihi, a farkon wankansa, wa ba'da an gasala mawabi alwudu'i, bayan ya gama wanke abubuwan alula, minhu, daga gare shi, falyamurra ba'da zalika bi yadayhi, to ya cuɗe da hannunsa, ba'da zalika, bayan wannan, bi yadayhi, da hannayensa, alama wabi alwudu'i, a bisa buguguwan alula, ma'ana gaban alula, bil ma'i, da ruwa, alama yanbagi min zalika, a bisa abin da ya kamata daga wannan. Idan mutum ya riga ma'ana ya taɓa al'aurarsa, abin da wannan karatun ke nufi malam na ƙarshen nan, nasin abin da yake so ya nuna maka, in dai ka riga da ka zo ka ga waccan, ko da ka yi waccan alular, in ma kuma baka yi ba, ka zo dai kana cuccura jikinka sai ka taɓa al'aurarka, to in ka gama sai ka bibi kuma bugugun alola da ruwa ka wanke su, ma'ana sai ka sake yin wata alola kenan. Sannan alama yan bagi min zalika, a bisa abin da ya kamata daga wannan. In kuma a'a, da ka zo ya kai wankan ka da farko ɗin nan, kai wancan abin da ya faɗa, ka wanke al'aurarka, ka wanke abin da yake tare da kai na najasa, kai wannan alolar cikakkiya, kai wankan ka gaba ɗaya, baka kuma taɓa al'aurarka ba, shikenan kana da alolarka kawai, ka cika da wankan ka da alolarka sun cika. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. To muka bibi yadda malam ya faɗi wannan sifar wankan nan, to ya gama wankan janaba tsab, kuma yadda malam ya siffanta ɗin nan daga farko har ƙarshe, haka manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Za a iya yi ba haka ba, za mu ji da muka wanda in akwai wanda muka fara karatun Bulugul Maram da su a nan, mun ji aya cikin karatun mu na hadisi Bulugul Maram, wanda hadisi ya zo manzo Allah ya ce in mutum zai zo ya faɗa wani tafki na ruwa kawai ya ciccuɗa duk jikinsa yana cikin tafkin nan, ya fito kawai daga nan wankansa yayi.
Illa iyaka bai aikata sunna ba, domin bai yi yadda annabi yake ba. In ana so abu yadda annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, to abu yadda malam ya faɗa a wannan wankan. Za mu maimaita karatu. Malam ce babun fil gusli, babi kenan a cikin wanka na janaba. Amma duhuru, ya ce amma wanka, fa huwa minal janabati wa minal haidati wan nifasi sawa'u, duk iri ɗaya ne, na daga jinin, na daga wato wankan janaba ko wankan haida, domin haida ita ma janaba ce, wan nifasi ko kuma jinin biki, mace ta gama jinin haida ko ga ta gama jinin biki, ko mutum janaba ta same shi, duk wanka iri ɗaya ne. Fa in iktasara al mutahhiru, idan mai wanka ya takaita alal ghusl, a bisa wankan nan, dunal wudu'i, banda alula, ajza'ahu, wannan wankan ya isan masa da wannan alolar, mutakar bai yi abin da malam ya gaya mana a can ƙarshen babin ba. Wa afdala lahu, ma'ana amma in mutakar bai yi wannan alola ba, da zai zo ma'ana kai zai yi wankan nan nasa, yi bari kawai shi bai yi alola ba, wankan kawai zai yi, to wankan sa yayi, wankan sa yayi, la iyaka yayi wanka ya gama, amma ba shi da alola. Wa afdala lahu, amma mafifici gare shi, an ya tawadda'a, to mutum ya alula, ba da an ya bida'a, bayan ya fara bi gasali ma bi farjihi, da wanke abin da yake al'aurarsa, au jasadihi, ko abin da yake jikinsa, min al'aza, na daga wato najasa, sun mai tawadda'a wudu as-salati, sannan yayi alula irin alula da ake yanzu a yi sallah. Fa in sha'a gasal rijlaihi, in ya so ya wanke kafafuwansa a farkon wannan alular, kamar yadda manzon Allah ya a ɗakin Sayyidatina Aisha. Wa in sha'a akharahuma, in ya so kuma ya jinkirta su ila akhir ghusli, ya hasi zuwa ƙarshen wankansa, sannan ya wanke kafafuwansa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a ɗakin Sayyidatina Maimuna. Summa ya gami su yadaihi, sannan ya dilme hannayensa fil ina'i, a ruwan nan, a cikin ƙwaryar ruwan, wayar fa'ahuma, ya dago su, gaira qabibin bihi ma shay'an, ba tare da ya riko wani abu daga ruwan nan ba. Fa yuhallilu bihi ma usula sha'ar ra'si, ya tsatsefe asalin wato mabubbugar gashin kansa. Summa ya furga bihi ma ala ra'sihi salasa garafatin, sannan ya kamfato kamfato guda uku ya zuba a kansa, gasilan lahu bihinna, yana mai wanke kan nan, bihinna, da hannayen nan. Wata fa'al zalikal mar'atu, mace ma tana aikata haka. Wata bughasu sha'arha, ta tattare sha'ar ra'siha, ta tare gashin kanta gaba ɗaya. Walaysa alaiha hallu iqasiha, warware kitsanta ba wajibi ne akan ta ba, za ta iya yin wato wankanta ba tare da ta warware kitsanta ba. Amma in kitsan babu roba akai, kamar da ɗazu ne wannan tafsirin namu, inda roba akai, barantana ma robar ta ƙididdiga, to wannan sai ta tsefe. Sun mai fibul ma'a, sannan ya kwarin ya ruwa ala shiqihil aymani, a bisa tsagin jikinsa na dama, sun ma ala shiqihil asir, sannan a bisa tsagin jikinsa na hagu. Wai ta dallaku bi yadayhi, ya dinga cudawa da hannayensa, bi isri sabbil ma'i, da gurbin zuba ruwan nan, ma'ana yana zuba ruwa yana cudawa, yana zuba ruwa yana cudawa, hatta ya umma jasadahu, har sai ya game jikinsa. Wa ma shakka an yakuna al-ma'u akhadhahu min jasadihi awadahu bil ma'i, da abin da yake kokwantan cewar ruwa bai shiga wannan wajen ba, to ya dawo ya kuma zuba wani ruwan, wajalakahu, ya cuɗanya shi, biyadihi, da hannayensa, biyadihi, da hannunsa, hatta yu'iba jami'a jasadihi, har sai ya game gaba ɗayan jikinsa. Wa yutabi'u umqa surratihi, ya bibiyi ramin nan na cibiyarsa, wa tahta halqihi, da ƙarƙashin haɓarsa. Wa yuhallilu sha'ara lihiyatihi, ya tsatsefe gashin gemanyarsa, wa tahta da haihi, da ƙarƙashin wato abin nan hamatarsa, wa baina alyataihi, da tsakanin mazaunansa, wa rubgaihi, da rausasansa. Rausasa shine tsakanin dubura da linsaye. Wata hata rukubatihi, da rukubataihi, da ƙarƙashin gwiwarsa na ƙafa, wato tafin ƙafa. Wa yuhallilu asabi a yadaihi, ya tsatsefe yan yatsunsa gaba ɗaya. Wa yaghsilu rijlaihi, ya wanke wato kafafuwansa, akhir zalika, ƙarshen wannan, ma'ana ya wanke kafafunsa ƙarshen wannan. Ya jima'u zalika fihi ma litamami guslihi wa litamami wudu'i, ya gama da wannan, ya gama wato ƙarshen wankansa da kuma ƙarshen alolarsa. Idan ya zama a can farko bai wanke kafarsa ba kenan, to shine wa in kana akhara gasalahuma, idan wa in kana akhara gasalahuma, in ya kasance wato ya jinkirta wanke su sai a ƙarshe, to shine zai cike, zai wanke kafafuwan nan. In ko zaman can a farko ya wanke kafafuwan, to yanzu ba sai ya wanke su ba. Wa yahzuru an yamassa zakarahu, to in yayi irin wannan wankan, to ya tsautu fa kai ya shafi al'aurarsa, fi tadallukihi, a cikin cuccuɗayen nan nasa, bi baɗini kaffihi, da cikin tafin hannunsa. Wa in fa'ala zalika, haka nan da ɗan yatsunsa ma, ba tafin hannun cikinsa kawai ba, har da ɗan yatsunsa. Wai in fa'ala zalika, idan ya aikata wannan, wa qad aw aba duhurahu, kuma ya gama wankansa, a adal wudu'a, to sai ya sake alula. Wa in massahu fi ibtida'i ghusli, wa in massahu fi ibtida'i ghusli, ko da ya shafe shi ya wanke shi a can farkon wankansa, wa ba da an gasala mawadi alwudu'i, bayan kuma ya wanke wato buguguwan alula, minhu, daga gare shi, fal yamurra ba'da zalika bi yadayhi, ya shudan yadda hannayensa bayan wannan, alama wadi'il wudu'i, a bisa wato gaban alola, bil ma'i, da ruwa, alama yanbayi min zalika, a bisa abin da ya kamata na daga wannan. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
In muka kula, yan uwa, kamar yadda na faɗa, wannan shine sifar wankan janaba. Kuma wannan sifar, kamar yadda na faɗa, da malam yayi in nan, yadda ya subanto daga can ɗin nan farko ya zo har nan, to haka manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda na faɗa, kamar yadda malamai, kamar yadda hake, ba ma wani wanda ya saba, haka yake. Mun yi hadisin a cikin Bulugul Maram, da mutum janaba za ta same shi, ya zo ya samu shawa kawai ya buɗe ta, ya kawai ya saki ruwa duk ya taɓa jikinsa, ya wato duk ya bayan yayi niyya, domin niyya dole wajibi ne sai yayi niyya, to kuma ya game jikinsa da ruwa, ya cuccuɗa duk jikinsa. In ya saki ruwan nan ya wanke duk jikinsa, ya zama ba inda bai taɓa a jikinsa ba, wannan wankansa yayi. Ba za a ce wannan wankansa bai ba, yayi, illa iyaka bai yi yadda annabi yayi ba sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana so yayi yadda manzo Allah yayi, to irin wancan zai yi, yayi wannan alolar bayan ya wanke abin da yake al'aurarsa da jikinsa na daga wato najasa, sannan yayi alola irin alolar sallah, sannan yayi wankan gaba ɗaya. To in ya haka yana da alolarsa da wankansa gaba ɗaya, duk biyun sun haɗu. Wallahu alam. Amin amin. Na'am, ala alaikum salam. Na'am na'am na'am.